على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da muka tattaru a wannan maraice na Juma'a, a ina mana gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine dawowanmu ga darasinmu na Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin 50 ahadith min Jawami'il Kalim na Ibn Rajab al-Hanbali. A kafin tafiyar mu hutu, muna cikin hadithi na 15, wanda kuma ba mu iya kammala shi ba, muka tafi hutun da tun kafin azumi. Wannan ranar shine Allah ya kaddara mana samun damar ɗorawa ko dawowa domin ci gaba da shi wannan darasi. Mun yi nisa a cikin sharhin hadithin, amma zai wuya mu iya tuna ina muka kwana. Hadisi na 15 shine hadisin Abu Huraira, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dayfahu." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Su wannan hadisi ya haɗo gaɓɓai waɗanda ke nuna wanda ya imani da Allah da ranar ƙiyama to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru, gaɓar farko kenan. Sannan ya ce wanda ya imani da Allah da ranar alƙiyama ya karrama maƙwabcinsa, na biyu kenan. Sannan ya ce wanda ya imani da Allah da ranar ƙiyama ya karrama baƙonsa, na uku kenan. Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisin. So in kun kalli wannan hadisi, kamar yadda muka fara sharhin shi a can baya, ya zo daga Abu Huraira, amma yana da hanyoyi da dama. Wasu lafuzzan har da ƙarin kada ya cutar da maƙwabci, wasu lafuzzan ya kyautata ma maƙwabci, wasu lafuzzan ya sadar da zumunci. A wanda ya zo mamadin falyukrim jarahu sai aka ce falyasil rahimahu. To duka waɗannan hadisai sun zo ne a matsayin ƙarfafa ma wannan gwiwa. An samu wannan hadisin da ma'anonin shi daga sahabbai kamar Nana Aisha, Abdullahi ɗan Mas'ud, Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Abu Ayyub al-Ansari, Abdullahi ɗan Abbas da wasunsu na sahabbai, duk sun ji wannan magana daga bakin ma'aiki alaihi salam. To sai kuma aka dawo zuwa ga sharhin kalmomin cikin hadisi, farawa da wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙiyama ya aikata kaza ko ya aikata kaza ko ya aikata kaza. Ya lissafa ababe da muka ji a cikin wannan lafazi guda uku. Ya ce to wannan yana nuna cewa wannan ababen da aka ce alamu ne na imani da Allah da ranar ƙiyama, to zaururruka ne na imani, ba su ba ne ɗungurungun imanin. Hadisi na 15 yana shafi na 160. Hadisi na 15 yana shafi na 160. Amma abin da nake tunani, kusan mun kai har da 68, inda za ku ga alamu a nan. So amma gara in ɗan shashshare mana musan meye abin da muka yi a baya, mu tuna wanda za mu iya tunawa. Cewa in kai imani da Allah da ranar ƙiyama ka yi kaza, ba ana nuna in ba kai wannan abun ba kai ba mumini ba ne. Can ma baya na nanata mana wannan gaba ɗin. Ana nufin wannan abu khaslatun min khisalil iman. Faɗin alkhairi ko kai shiru khasla min khisalil iman. Karrama baƙo khaslatun min khisalil iman. Karrama maƙwabci khaslatun min khisalil iman. Kenan wanda bai ɗayan waɗannan ba, ba kafiri ba ne, amma imanin shi bai zan ya kai kamala ba. Shi yasa wannan ma'anai, Jazakallahu khaira. Ta zo a wurare daban-daban. Saboda haka kakkace wanda bai yi haka ba ya kafirta. A'a, imanin shi ya samu tawaya, ya samu naƙasu. Shi kuma imani yana ƙarfi, yana rauni, gwargwadon yadda ma'abucinsa yake caza shi. Akwai wanda za ka samu kai kanka in ka kalle shi ka san ƙarfin imanin ku ba ɗaya ba, da gani ya fi ka, ko ba don komai ba yadda baya wasa da umarnin Allah in ya zo masa sai ya ɗabbaƙa ko da ma me zai faru. Wani kuwa sai kaga kai kanka kana ganin ko da kake jigari-jigarin nan to ka fi shi. Allah shi kaɗai ya san mai ƙarfin imani, amma ayyuka na bayyana haka. To shi ya sanya wannan suna daga cikin Shu'abul Iman, wani littafi da Imam Tirmidhi yayi wanda yake nuna imani yana da azuzuwa. To wannan ma haka. Ya ce bayani ya gabata tun daga hadithin Umar cewa ayyuka na shiga cikin ma'anan imani, ba wai kawai ƙuduri ba. Ayyuka na shiga. In kun tuna tun daga hadisin Umar na biyun nan da ya bayyana akhbirni anil iman, akhbirni anil islam, tun daga sannan Ibn Rajab ya ce mana a nan wannan hadisin ya nuna imani ababe ne na zuci: imani da Allah, imani da kiyama, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da kiyama, imani da kaddara. Duk zaka ga kuduri ne, kuduri ne, amma ya ce kuma ayyuka na shiga. So in ka kalli wannan ababen guda uku, karrama baƙo, karrama maƙwabci, faɗin alkhairi ko kai shiru, duk ba ƙuduri ba ne na zuci, ayyuka ne na gabbai. Ya ce to dama mun yi bayani cewa ba kawai ƙuduri na zuci ba, ayyuka na gabbai na iya shiga cikin abin da za a iya ce ma imani. Don haka ya ce yana tuna mana wannan gabar mun yi ta a baya. Kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara imani da haƙuri, ya fassara imani da sauƙin hali. Haka an ji Hassan al-Basri yana cewa abinda ake nufi da haƙuri shine haƙuri daga barin saɓon Allah, wannan haƙurin alamar imani ne. Abinda ake nufi da sauƙin hali, sauƙin hali akan yi ma Allah ɗa'a, alamar imani ne. Sannan ya ce wasu ayyukan kuma wani lokaci sun shafi haƙoƙin Allah, kamar yin ababen da suke wajibai da barin ababen da suke haramtattu. So duka wannan in kun tuna mun yi shi a baya. To amma nan sai ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. So a wannan gabar ita ma ya faɗaɗa a bayani har ya kawo maganar sahabin da ya zo wanda ake ce ma Aswad bin Asram al-Maharimi. Ya ce na ce ya Rasulallahi yi man wasiya. Sai ya ce hal tamliku lisanak, kana kiyaye harshenka, ma'ana kana da control a harshenka? Sai na ce ma amliku, ni ban iya kiyaye harshena, ban iya, to kama shi zan in riƙe? Sai alaihi salam ya ce idan amlik lisani, ya ce idan lam amliku lisani, in kau har haka ne ba na iya mallaka harshena. Ƙala fa hal tamliku yadaka? Qultu fa ma amliku idza lam amliku yadi. Qala fala taqul bi lisanika illa ma'rufa wa la tabsut yadaka illa ila khairi. Yace alamun ka mallaki harshenka, ka mallaki hannunka shine kakka furta kalma sai ta alkhairi, kakka miƙa hannunka sai zuwa ga alkhairi. To kuma ya ce wa qad warada anna istiqamatul lisan min khisalil iman. Ruwaya ta gabata cewa harshen ka ya zan ya tsaya cik, bai faɗin ƙarya, bai faɗin alfasha, baya zage-zage, baya miyagun kalamai, sai alkhairi, sai tasbihi, sai tilawa, alamu ne na harshen ka ya samu istiqama. Kamar yadda ya zo a Musnad daga Radiyallahu anhu daga ma'aiki ya ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqimu qalbu. Imanin bawa baya samun tsayuwa har sai zuciyarsa ta tsayu. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanu. Zuciya ba za ta tsayu ba sai harshe ya tsayu. Dinnan yana fassara falyaqul khairan aw liyasmut. So wannan ita ce gaba farko wadda in kun tuna mun kammala ta a baya. Ma iya ci gaba a haka ko mu tsallaka mu koma inda muka kwana? Me shawarar ku? A ci gaba ina? A yadda muka fara yanzu? To shikenan, sai ku dibi shafi na 161. Mun dawo baya. Shafi na 161. Hadisin Anas za mu fara a wannan gaba a cikin sharhin gabar faɗin alkhairi ko kuma ka kama harshenka. Ma'ana kakka ce ni dole sai na magana. In dai ka san in na yi magana abin da zan faɗa ba alkhairi ba ne, to yin shiru ya fi wannan yin magana. Shi ake ta ƙoƙari ake kokowa ka fahimta. Ya ce la ya bulagu abdun haƙiƙatal imani hatta ya khazana min lisanihi. Bawa ba zai kai haƙiƙanin tsororuwar tsaunin imani ya ƙura can ƙololuwa ba har sai ya zan yana da control a harshensa. Dole ne mu san harshenmu yana da linzami, muna iya masa birki. Ka kwaso za ka banka zagi sai ka ce kai kai, sai kai shiru. Ko za ka faɗi alfasha kai kai, sai kai shiru. Ka taka masa birki, kakka ce kai dole kai kayi magana. Wa kharraja at-Tabarani min hadisi Mu'adh bin Jabal an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala innaka lan tazalu saliman ma sakatta. Hadisin Mu'adh, annabi rahma ya ce ba za ka gushe ba zaman lafiya lami lafiya ba yabo ba fallasa matuƙa kayi shiru. In ka zo guri kai shiru, za ka ga ko zaki shiru yake amma ana tsoron shi. Kare kuwa fa hayaniya, amma bai tsorata kowa da wannan. Saboda haka ka yi shiru ka fi kwarjini. Da dama wani in ya zo ana jinjina masa, amma da ya yi magana sai a ji aha, ashe ma sakare ne muke ta girmamawa. Maganar shi ta ja masa, da ya yi shiru. Har aka ce ko kifi da bai buɗe bakin shi ba da fatsa ba ta samu inda za ta shiga ba. Ya ce to fa idza takallamta kutiba laka aw alayka, da kayi magana shikenan yanzu ko ka ƙara ƙima ko kuma ka watse. Da kayi magana to yanzu dole ne a sa ka a ma'auni. Kuma wannan ba a ɓangaren shari'ar Allah wai ta ɓangaren cewa mala'iku ba, a'a, hatta mutanen da kake tare da su da kayi magana sun fara auna ka kenan. Akwai saiti a cikin tunaninka, a maganganunka akwai wani abin tsinta ko duk kawai hayaniya ne. Shi yasa Mu'adh bin Jabal ya ce manzon Allah ya ce mana ba za ka gushe ba kana da kurjini matuƙar ka kame harshenka, amma da ka yi magana to ɗayan biyu, ko kai daraja ko kuma ka watse. Sai mu kiyaye. Wa fi Musnad Imam Ahmad an Abdullah bin Amr bin al-As an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala man samata naja. Ruwayar da ta zo a Musnad da Imam Ahmad, Annabi Rahma ya ce duk wanda ya yi shiru ya tsira, ba wanda ya isa ya ce ka ce, kuma ba wanda zai sa ka cikin wanda suka ce, kuma ba wanda zai auna ka akan mai hankali ko mahaukaci. Amma da kai magana to dole yanzu ka shiga mizani, ka shiga ma'auni. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ar-rajula yatakallamu bi kalima ma yatabayyanu ma fiha yazal biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib. Yace mutum zai iya furta wata kalima a fashe da dariya, irin ka kalli wani abu na sunna kai izgilanci a fashe da dariya, kai kana ga a nan abin ya ƙare, magana ta wuce. Amma a wurin Allah ka cilla kanka cikin jahannama tafiyar da ta kai tsakanin gabas da yamma, shine ab'adu ma bainal mashriqaini. Shi yasa Qur'ani ya ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim.
Ku kuna ɗauka abin simple, ba ku ɗauka abin wata matsala ba, amma a wurin Allah kan ba meman laifi mutum ya yi. Shi yasa da dama mai surutu ratatatata ratatata a majalisa kamar ba kowa sai shi, akwai matsala tare da wannan. Ya isa alamun baka da saiti ka zamanto baka auna kalamin ka, zuba shi kawai kake. Alhali ga wurin Allah sai an auna, in na alkhairi ne lada, in na sharri ne matsala. وخرج إمام أحمد والترمذي من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل لا يتكلم بكلمة لا يرى بها بأسا يهوي بها 70 خريفا في النار. Yace mutum zai magana shi bai ga wata matsalar kalmar ba, bai ga wani matsala a cikin abin da ya faɗa ba, amma a wurin Allah ya ƙara ma kanshi tafiyar shekara 70 a tsakiyar wuta, wadda da bai faɗi kalmar nan ba to waccan shekara 70 ɗin ba zai yi ta ba. Kuma gobe ma ya ƙara lafta ma kanshi, jibi ma ya ƙara lafta ma kanshi, duka fa rayuwar duniyar 70 ɗin za mu yi, amma can ka ninka ma kanka 70 saboda kalmar da ka faɗa. A ci gaba ya ce wa fi sahihul Bukhari an Abi Huraira radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ar-rajula yatakallamu bi kalima min ridwanillahi la yalqa laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat. Yace mutum zai magana magana ta yarda Allah, kamar ka motsa ka ce subhanallahi wa bihamdi la haula wala quwwata illa billah, subhanallahi alazim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kai kana ganin kamar kawai ka faɗi wani simple kalami ne, amma ka ɗaukaka kanka darajoji masu yawa a cikin aljanna sababin wannan kalamin da ka faɗa. Dan kalami ne na alkhairi a wurin mala'iku, kayi wani abu babba na alkhairi. Akasi shine wa innal abda la yatakallamu bi kalma min sakhatillahi la yalqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Haka nan mutum zai faɗi wata kalma ta hushin Allah, musamman kaga ana ƙyalƙyacewa da dariya, ƙarshenta wannan mai magana halakar da kanshi yake, bai sani ba shaiɗanu na mashi dariya. To shine ya ce mutum zai kalami, shi bai ɗau abin wata babban magana ba, bai ɗau ya ja ma kanshi wata babban matsala ba, amma ƙarshenta ya cilla kanshi ne cikin jahannama can saƙo. Wa kharaja Imam Ahmad min hadis Salman ibn Suhaim an ummihi qalat sami'tu akwai wani ƙari ciki. Me kuka gani a naku? Akwai kamar ƙarin ta'un. Sami'tun nabiya, ta'un ce ta ƙara sai ya zamanto kalmar ba ta karantuwa. Sami'tun nabiya sallallahu alaihi wasallam ya ƙolo inna rajula la yadnu min aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yatakallamu bi kalima fa yataba'adu biha ab'ada ma min Sana'a. Ita tana wannan magana ne a Yaman, ko kuma abin da ya shafi kwatance a Yaman. In ka auna Yaman zuwa Madina tafiya ce mai tsananin nisa. To sai ya ce mutum zai iya yin magana wadda za ta ja masa inna rajula la yadnuwa min aljanna. Mutum zai zan a rayuwar shi ya ta alkhairi, ya ta alkhairi, har gashi kusa da ƙofa aljanna, abin da ya rage mashi mutuwa kawai ya shiga aljanna. Shine ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, abin da ya rage tsakanin shi da shiga aljanna bai wuce zira'i ba, kiris ya rage. Fa ya takallamu bi kalima, sai ya furta wata kalima, wannan kalma fatuba'idu biha ab'ada min Sana'a, sai ta cilla shi tafiyar da ta kai daga Madina zuwa Sana'a tsakanin shi da aljanna. Ma'ana gashi ƙofa kawai shiga zai, kalmar bakin shi sai ta ja mashi. So kun ga wannan yake da kyau mu rinka kiyaye kalmominmu. Shi yasa fala yaqul khairan aw liyasmut take da ƙarfi a cikin mas'ala. Wa kharaja Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i min hadisi Bilal bin al-Haris qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna ahadakum la yatakallamu bi kalima min ridwanillahi ma yadhunnu an tabluga ma balagat fayaktubu Allahu biha Ridwanahu ila yawmi yalqahu. Yace ɗayan ku zai yi magana da kalima wadda take ta yarda Allah, shi bai ɗaukar wannan kalma ta kai wani matsayi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya rubuta mashi sababin kalman nan da ka faɗa a yau, to na yarda da kai, na baka aljanna daga nan har ranar da za ka zo ka same ni. Ku ji ba kalma, na yarda da kai, na baka aljanna daga nan har ranar da za ka zo ka same ni. Ma'ana sababin kalamin nan da ka jajirce kai na jarunta, na ko faɗi ma wani gaskiya da baya so, ko na tsaya ma gaskiya a cikin kalami, ko na ba da shaida ta gaskiya ba tare da diban me zai zo zai kai ya komo ba, ko na faɗin gaskiya tare da cewa wannan gaskiyar na iya jama baƙin jini, amma ka dibi girman Allah ba girman mutane ba, sai Allah ya ce a rubuta ka ɗan aljanna daga nan har ranar da za ka gamu da shi. Ma'ana ko me za ka yi na laifi ba zai hana aljannar nan ta tabbata ba. Kalamin baki. Wa inna ahadakum la yatakallamu bi kalima min sakhatillahi ma yadhunnu an tabluga ma balagat fayaktubu Allahu biha sakhatahu ila yawmil qiyamah, ila yawmi yalqahu. Haka nan akwai maganar da mutum zai yi akasin waccan, shi a wurin shi bai ganin ta kai wani abu, amma munin kalamin ya sa Allah zai ce wannan ku rubuta shi ɗan wuta ne, ko ma me zai yi daga nan zuwa ranar da zai gamu da ni sai ya shige ta. Kun ga an bayyana mana Abu Lahab zai shiga wuta, kuma Allah ya ce ko da zai wani abu ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka ba zai hana sai ya shiga wutan nan ba. So irin haka shi ma kalami na jama mutum wannan. Amma tunda baka sani ba, ban sani ba, ba za mu san Allahn gaibi me ya ɓoye mana ba. Shi yasa mu kiyaye, mu kiyaye Allah. وقد ذكرنا فيما سبق حديث أم حبيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلام ابن آدم عليه إلا له. Hadisin Ummu Habiba, manzon Allah na cewa kalamin ɗan adam dukkansa matsala ne a gare shi, ba alkhairi ba ne ba, illa sai dai ku kiyaye wanda kaɗai ba yake alkhairi, illa sai dai. Kun ga can Allah ya ce innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu, kowa na asara sai dai ya lissafa. To nan ma ya ce duk kalamin ɗan adam matsala ne akan shi sai in al'amru bil ma'rufi, sai in magana an auna ta tayi daidai da horo yake a yi alkhairi, wannahi anil munkar, ko magana ta bayyana cewa hani yake daga barna, wa zikirullahi, ko magana ta bayyana ambatan Allah ne azza wa jalla. In ba wannan ba to saura duk za su iya zama matsala a kan shi. Wannan kalmomin guda uku jawami ne, akwai sun kunso ababe da dama wanda in ba can ba to nan. Fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam falyaqul khairan aw liyasmut, wanda shi muke yin sharhi a cikin wannan hadisin namu na 15. Alaihi salam ya ce lallai ne ka auna, in ba alkhairi gare za ka faɗa ba to kai shiru. Ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Ya ce to wannan amrun bi ƙaulil khair, umarni ne daga manzon Allah cewa lallai mu rinƙa faɗin alkhairi. Kenan falyaqul khairan, falyaqul fi'lu amr ne, lallai mutum in zai furta to ya faɗi alkhairi. To nan ba ana auna ba faɗar da shirin shi kamar darajar su ɗaya, a'a, shiru daga barin alkhairi laifi ne, amma kuma in ka faɗi abin da ba alkhairi ba to shiru ta fi shi. Amma faɗin alkhairi umarni ne, wajibi ne a wannan gaba ɗin. Wa bisamti amma adahu, ya ce cikin cewa ya faɗi alkhairi to kuma akwai hani daga faɗin sharri, tunda aka ce ya faɗi alkhairi ma'anar shi ya kame daga barin wanda ba alkhairi ba. Wa hadha yadullu ala annahu laysa hunaka kalamun yastawi qawluhu was-samtu anhu.
Ya ce malam ya ce wannan ke nuna maka ba wata magana da za a ce da yinta da barinta duk ɗaya ne. An riga an ɗora maka cewa ko yinta ya zama alkhairi ko barinta ya zama alkhairi, amma ba ta zama yinta da barinta duk ɗaya. Bal imma ay yakuna khairan fa yakunu ma'muran bi qawli, wa imma ay yakuna ghaira khairin fa yakunu ma'muran bis samti an. Ko dai ya zama alkhairi ne sai ya zan yana cikin abin da aka ma umarni da faɗa, ko ya zan ba alkhairi ba ne yana daga cikin abin da aka ma horo da kamewa daga barin furtashi. Wa hadithu Mu'adh wa Ummu Habiba yadullani ala hadha. Da hadithin Mu'adh da hadithin Ummu Habiba dukkan su biyu suna nuna wannan. Hadithin Mu'adh ban manta shi ba cewa ba za ka gushe ba kana da ƙima da kwarjini matuƙa kayi shiru, amma kana furta magana to yanzu kuma zai biyo baya, ko a auna ka zuwa gaba ko kuma zuwa baya. Hadisin Umma Habiba kuwa shine da ya ce kalamin ɗan adam dukkansa matsala ne in ba umarni da kyakkyawa ba ko hani daga barin mummuna ko ambatan Allah. So ya ce su biyun nan su ne ma'auni. Wa kharaja ibn Abi Dunya hadith Mu'adh bin Jabal wa lafzuhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala lahu ya Mu'adh thakilatka ummuka wa hal taqulu shay'an illa wa huwa laka aw alayk. Annabi rahma ya ce Mu'adh, ta aiko akwai ban mamaki. Yo kai kuwa kai baka san ma cewa ai babu wani abu da ɗan adam zai faɗa sai ya zama ko matsala gare shi ko alkhairi. Dole haka ne, ba a samun na uku, ko dai alkhairi ko matsala. Allah na cewa idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da mutum ya furta na lafazi, to raqibu da atidu na nan tare da wannan lafazin. Wa qad ajma'a as-salafu salih ala anna alladhi an yaminihi yaktubu al-hasanat. Wannan mala'iku ne biyu, na dama na rubuta daidai, wallazi an shimalihi yaktubu as-sayyi'at, na hagu na rubuta laifi, abin da ba daidai ba. Wa qad ruya dhalika marfu'an min hadisi Abi Umama bi isnadin da'if. Ruwaya ta zo da isnadi mai rauni daga Abu Umama akan wannan. Wa fi sahiha an Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana ahadukum yusalli fa innahu yunaji rabbahu wal malaku an yaminihi. Akwai ruwaya da ta ƙara tabbatar da samuwar mala'ika tare da mu yayin da muke gabatar da ayyukanmu. Hadisin ya ce idan ɗayanku yana sallah to ya gane yana ganawa ne da Ubangijinsa, akwai kuma mala'iku daga hannunsa na dama. Wa ruya an hadisu Hudhaifa marfu'a inna an yaminihi katibul hasanat, cewa hadisin Hudhaifa da ya danganta shi da ma'aiki cewa lallai a hannun daman masallaci akwai marubucin kyawawan ayyuka. To duk dai akan falyaqul khairan aw liyasmut ake sharhi. Waqtalafu hal yuktabu kullu ma takallama bihi. Masu sharhin sun yi saɓani akan wannan hadisin ko umumin rubutu, shin duk abin da mutum ya furta ana rubutawa? Nan ne aka yi saɓani. Aw la yuktabu illa ma fihi thawabun aw iqabun, ko ba a rubutawa sai abin da yake da zunubi ko yake da lada. Ala qaulaini mashhuraini, akwai maganganu biyu akan wannan gaba. Qala Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas yuktabu kullama takallama bihi min khairin aw sharrin. Ali bin Abi Talha na ganin ana rubuta duk abin da mutum ya furta, ko alkhairi ne ko sharri ne, ba abin da ake tsallakewa ko harafi ɗaya. Hatta innahu yuktabu qawluhu akalta akaltu, sharibta sharibtu, zahabtu waji'tu. Yace ana rubuta hatta na ci, na sha, na iso, na tafi, duka waɗannan sai an rubuta, ba za a manta da su ba.
Hatta idza kana yawm al-khamis urida qawluhu wa amaluhu fa aqarra ma kana fihi min khairin aw sharrin wa ulqiya sa'iruhu. Yace idan ranar ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu Ummul kitab. Wannan shine ma'anan Allah na share abin da ya ga dama kuma ya bar wanda ya ga dama, domin asalin master plan a hannun shi yake. So wannan shine wannan gabar na rubutu, cewa ana rubuta komai. Ƙaulin farko, ba abin da ba a rubutawa, hatta na ci ko na sha ko na tafi ko na dawo. Wa an Yahya ibn Kathirin qala rakiba rajulun al-himara فعثر به فقال تعس الحمار، فقال صاحب اليمين ما هي حسنة أكتبها، وقال صاحب الشمال ما هي سيئة فأكتبها، فأوحى الله إلى صاحب الشمال ما ترك صاحب اليمين من شيء فاكتبه. Yace ya zo daga Yahya ibn Abi Kathir, kamar Isra'iliya haka. Yace wata rana wani mutum ya hau jaki, sai jakin ya tutsu, sai shi mutumin ya ce jaki ya yi tutsu ko jaki ya zo da mummunan hali, kamar ya faɗi abin da ya faru. Sai mala'ikan dama ya ce to ai kuwa wannan ba alkhairi ba ne, bare in rubuta. Sai mala'ikan hagu shi ma ya ce to ai kuwa ba laifi ba ne, bare in rubuta. Sai Allah ya yi wahayi ga ma'abucin hagu ya ce duk abin da na dama bai rubuta ba to yanzu naka ne, rubuta shi kai. Saboda haka duk abin da ya bayyana ba alkhairi ba ne to yana can ɗayan gurin. Fa athbata fi sayyi'ati ta isal himar, sai ya zan yana cikin yin ayyukan laifi cewa jaki yayi tutsu, inda ba zai zama aikin alkhairi ba. Kenan shi ma cewa jaki ya yi tutsu me ya kamata ka yi shiru, ba sai ka faɗa ba. So kun ga yau mu kuwa me ke faruwa yanzu? Cewa miya ta yi gishiri ko ta yi salaf, ana ku ganin alkhairi ne ko kuwa ɗayan? Ɗayan ne. To hashi sai an rubuta. Shiru ya fi faɗa. Amma in kana son a gyara ne sai ya zan umarni ne da kyakkyawa, don haka alkhairi ne. Amma in aibantawa ya sa ko munantawa sai ya zan ɗayan ne. Wa zahiru hadhani ma laysa bi hasana fa huwa sayyi'a. Wannan yana nuna hadha anna ma laysa bi hasana fa huwa sayyi'a, cewa duk abin da dai ya bayyana ba alkhairi ba ne to ɗayan ne, ko da ba a faɗa ba. Wa in kana la yu'aqabu alaihi, ko da kuwa ba za a mashi uquba ba akai. Fa inna ba'd as-sayyi'ati qad la yu'aqabu alaiha, domin akwai sashin laifukan da ba lallai ba ne ai uquba, amma dai laifi ne. Wa qad taqa'a mukaffira bi ijtinabil kaba'ir, ya ce kuma za a iya yiwuwa a goge ma mutum ita idan ya nisanci manyan laifuka, domin akan auna a ga ka nisanci manyan laifuka sai a ce to a goge ƙanana. Shine in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum walladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Ma'ana baka zina, baka shan giya, baka gulma, baka cin riba, baka caca, baka sata, sai a ce to don 'yan ƙananan duka a yafe ma, tunda baka manya. Walakin zamanuha qad khasirahu sahibuha haythu dhahaba batilan. Amma lokacin da ka ɓata kai wannan kalamin ko kai wannan abun wanda yake babu ba babban laifi ba ne, to ko da bai zama zai jawo ma uquba ba, amma ka yi asarar lokacin da ka ɓata ya tafi batilan a banza, shi ma kuma asara ne. Fa yahsulu lahu bidhalika hasaratan fil qiyama wa asafin alai. Dan haka duk da haka ƙiyama sai ka yi ciji yatsa, sai ka yi nadaman tafiyar wannan lokaci ba cikin alkhairi ba. Wato duk yadda muke ganin lokaci na da yawa ko yana da tsawo, to lokacin da mutum ya samu kanshi ƙiyama zai yi nadama babba.
Ta minti ɗaya, saƙon ɗaya bai so ya tafi ba ba a cikin yana alkhairi ba, saƙon ɗaya, bare kuma awa ɗaya, bare kuma yini ɗaya, bare kuma wata ɗaya, bare kuma shekara. Alhali in an auna za ka samu cewa in za mu shekara 60 a duniya, to ko ba kai kafara ba, in ka ce wallahi shekara 20 duk a bacci muka yi ta, ya ma fi haka yawa. Duk wanda zai shekara 60 a duniya, to shekara 20 duk a bacci ya yi ta. Sannan kakka manta da cewa shekara 18, 17, 16 ba a yi hankali ba, irin ana mahaukata ba, amma san alƙiblar rayuwa ba, shirme kawai ne. To kaga yanzu 40 ta tafi a iska, yanzu nawa ya rage? 20 ake son a samu. Me za ka yi ka samu wanda zai zamanto kaza? Sai a samu cikin 20 ɗin nan ka ɓata ta da ƙila wa ƙala da shirme da hayaniya da wasu soki burutsu da ba amfani. Ƙarshe za ka ga duk in an tattara me ya rage kaɗan ne. To shi ya sanya nan ya ce mutum zai yi nadama, zai yi da na sani. Wa huwa nau'u uquba, wannan nadama da na sani da kaico shi ma wata uquba ce. Wa kharaja Imamu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i min hadith Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu an mithli jifati himar. Nabi Rahma ya faɗa wannan hadisin Imamun Nasa'i da Abu Dawud da Imamu Ahmad da ruwayan waɗannan duk daga Abu Huraira, cewa duk sanda kuka taru a wuri, in kuka tashi ba ku ambaci Allah ba tun daga zaman ku har tashin, to za ku tashi kuna warin jaki. An gane warin jaki? To jakin mushe ba mai rai ba. An san mushen jaki, in aka yadda shi nan za ku ga duk unguwar ya gundure ku. To haka za ku tashi kuna wannan warin, amma ku ba za ku ji warin kanku ba, mala'iku ke jin ku kuna ɗoyi. Wa kana lahum hasara, wannan zaman kuma zai zamanto a cikin ɗaya daga lokuta da kuka yi asara, domin kun zamna har kuka tashi ba ambatan Allah. Yanzu ka diba ka ganin wanda za su je cikin dare an je an kallo ƙwallo, so kuma sai a zamna ana labarin yadda ya jefa ƙwallon nan ta raga da ƙafar dama ko da ƙafar hagu ko da diddige ko da yatsu, wani har sai ya rasa sallah asubahi ana wannan bala'i. Cikin wancan zaman da aka yi ba ambatan Allah, nan ma kuma ba ambatan Allah. Kuma wani lalacewa duk sun gani, amma kowa so yake ya ce ma kowa abu kaza ya fi birgewa. Tare fa aka gani, amma haƙura da an gani ɗin ya tsaya a nan, a'a, yanzu kuma sai an zo ana sharhin bayan gama kallo. Dole dai sai an asarar rayuwar gaba ɗaya. Wa kharrajahu Tirmidhi wa lafzuhu: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alaihim tira, fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. Hadisi ya ce daga Imamu Tirmidhi, duk sadda mutane suka zamna a wuri, ko kai ɗaya ko ku biyu ko ku uku, har kuka tashi ba ku ambaci Allah ba, ba ku yi ma manzon Allah salati ba sallallahu alaihi wasallam, face wannan ta zamanto akwai abin da ake ce ma tara a kanku. Wannan tara in an ga dama a azabtar da ku, in an ga dama a yafe muku, amma dai kun cancanci wannan matsala. Wa fi riwayatin li Abi Dawud wa Nasa'i: man qa'ada maq'adan lam yadhkuri Allah fihi kanat alaihi min Allah tira. Wanda ya zamna majalisi bai ambaci Allah ba, to lallai ne ya yi ma kansa cancantar tuhuma daga Allah. Wa man ittaja'a matja'an lam yadhkuri Allah fihi kanat alaihi min Allah tira. Haka wanda ya kwanta har ya farka bai ambaci Allah ba, shi ma ya ja ma kanshi wannan tuhuma. Me malam yake ta sawa yake kawo waɗannan dalilai? Domin ya nuna maka shirin ma laifi ce idan har ka kammala ta baka bambaci Allah ba, baka yi ma ma'aiki salati ba. Kaga wannan sun zamna har sun tashi, ko kwantawa ma kai bacci har ka tashi, amma rashin ambatan Allah shi yasa ka cancanci wannan tara a kanka. Na haka da ake cewa shiru daidai take da magana, Ko kuma cewa a yi shiru in ba za a faɗi alkhairi ba, to shi ma shirun zai iya zama laifi idan aka yi aka kammala ba a ambaci Allah ba. Wa man qama maqaman lam yadhkurillaha, zada an-nasa'i man qama maqaman lam yadhkurillaha fihi kanat alaihi min Allah tira. Wanda ya tsaya a matsaya har ya tafi bai ambaci Allah ba. Yanzu ko da jawabi za ka yi, muƙaddara da turanci za ka yi, maimakon farawa da "Ladies and gentlemen", fara da bismillah. Ko za su ce "What is this?" Ka tafi, "What is this?" Kai ka san me meaning na wannan ɗin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shikenan, sai ka ci gaba da sauran abin da za ka. Amma dai kada ka yi haka kammala ba ka faɗi wannan ba. Wa kharraja aidan min hadisi Abi Sa'id an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min qaumin yajlisuna majlisan la yadhkuruna Allah fihi illa kanat alaihim hasaratan yawm al-qiyamah. Ba wanda za su zamna wuri har su tashi ba su ambaci Allah ba face ya zama masu hasara ranan ƙiyama. To ya lokaci? Da ɗan saura minti 6. Wa in dakhalul janna, Malam ya ce ko fa sun shiga aljanna sai sun yi nadama wancan lokacin da suka tsaya ba su ambaci Allah ba. Da Allah in mun auna za mu ga misalin majalisunmu da inda muke zama da inda muke tashi da hirarrakinmu da abin da muke yi a ofis da abin da muke a masana'anta da kamfani da kasuwa da cikin shago da ina ne. Wake waiwayo wannan? Ya ce ko da sun shiga aljanna sai sun nadama wannan lokacin da suka tsaya ba su ambaci Allah ba, ko kuma wannan wurin da suka zamna har suka tashi ba su ambaci Allah ba, sai ya zame musu nadama. In ma fa sun shiga aljanna, shine wa in dakhalul janna, ko da sun shiga aljanna. Kenan in so samu ne harshen mu ya zama ɗanye da faɗin subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah. Haka nan haka kake, ba wai misali sai kana gadon rashin lafiya kaga mutuwa tafe ba sannan zaka kama Allah. Wanda ya rayu a rayuwar bakin shi bai shiru da faɗin Allah, ina tabbatar maku zai wahala mutuwar shi ta zo ya kasa faɗin Allah. Amma gani muke a bari sai mutuwar ta zo sannan ne za a samu a faɗa. To abinda baka saba faɗa ba, ai sadda ka rikice ba zai zo ba. Amma abinda ka saba faɗa kana rikicewa still shi za ka faɗa. Baka ma san ina kake ba, shi ɗin za ka faɗa. Saboda haka yawaita ambatan Allah na taimaka ma mutum ko fagar za a yi, to sai a yi fagar da shi bayan ya faɗa Allah. Don haka mu zamanto harshenmu ya riƙe Allah sosai, ka samu wani zikiri mai cakwai-cakwai ya zanto kullum bakinka bai barin shi, kuma ko da mai sauƙi ne. Subhanallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Irin wannan kalmomin na ban mamaki, na birgewa, na yabo, duk ya zan wannan lafuzan za a yi ta ji a bakinka. Wa qala Mujahid: ma jalasa qaumun majalisan fatafarraqu qabla an yadhkuru Allah illa tafarraqu an antani min rihil jifa. Mujahid ya ce duk sadda mutane suka zamna a guri ba su ambaci Allah ba har suka tashi, za su tashi akan mafi warin mushe da aka taɓa ji a doron ƙasa, haka za su tashi dukkansu suna ɗoyi. Komin faturaren da ka sa ɗan duwala bai hana mala'iku su ji wannan warin. Wa kana majlisuhum yashhadu alaihim bi ghaflatihim, cewa kuma wannan majalisa za ta zama shaida a kansu domin gafalar da suka yi. Haka wa ma jalasa qaumun majalisan fa yadhkurullaha qabla an yatafarraqu illa tafarraqu an atyabun min rihil misk. Kuma duk sadda kuka zamna, sadda za ku tashi kuka ambaci Allah, ko da kafaratul majlis, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk, kuka tashi, so wannan zai zame muku turaren almiski, za ku tashi kuna ƙamshi, ƙamshi mai daɗi wanda yake ya kai daɗi daɗi. Wa kana majlisuhum yashhadu lahum bi dhikrihim, wannan majalisi kuma zai taimaka muku akan shaida akan ku na Allah ne dan kun ambaci Allah. Fa zakarullaha qabla an yatafarraqu. Na'am. Wa qala ba'd as-salaf, Tu'radu ala ibn adama yawm al-qiyama sa'atu umrihi sira indaha yawm al-qiyama. Sai mu samu wurin kwana ko? Na'am. Yace babu wata sa'a da za ta bayyana gaba ga ɗan adam ranar ƙiyama ya zan a banza ta tafi babu alkhairi cikinta illa sai ya yi hasara wannan lokacin da ya wuce bai alkhairi ba ranar ƙiyama. Wannan yake nuna mana ‘yan uwa, ko zamnawa kai shirin ma da matsala. An ce kai shiru ko ka faɗi alkhairi ko kai shiru, to kai shirun ma haka babu faɗin alkhairin shi ma matsala ne. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon faɗin alkhairi ba yin shirin ba. فمن هنا يعلم أن ما ليس بخير من الكلام فالسكوت عنه أفضل من التكلم به. Yace daga nan ne zaka gane duk abin da ba alkhairi ba na kalami, to yin shiru da ƙin faɗarsa shi yafi ka yi magana da abin. Allahumma illa ma tad'u ilaihi alhaja mimma la budda min, sai dai abin da ya zamanto babu makawa, to wannan kuma ba yadda ka iya. Wa qad ruwiya an Ibn Mas'ud qala iyyakum wa fudulil kalam. Ibn Mas'ud na cewa ka shedin ku da zubaru tututu, magana ba amfani. Hasba mri'in ma balaga hajatahu, ya ishi mutum faɗin abin da zai isar ma mai saurare da buƙatarsa. Amma ƙarin sharhi da dogon bayani, wani ma har cewa ake kai ai duk gurin nan ba mai surutunsa, shi kuma ji yake wata muƙami ne, wani daraja ne, wani martaba ne saboda ya cika surutu. Wa qala an-Nakhai yahlaku an-nasu fi fudulil mali wal kalam. Imam an-Nakhai ya ce abu biyun nan sun fi komi yawan halaka ɗan adam, yawan dukiya ta wuce buƙata da kuma yawan kalami ta wuce na buƙata. Wane kana da kaza? A'a, shikenan. Amma wane kana da kaza? A wallahi tallahi ka san tun shekaran jiya da muka yi tafiyar nan, to lokacin da za mu tafi da na aje shi nan sai ya zamanto to da yake da mutane a cikin gurin, kuma su mutanen nan sun kasance cikinsu akwai baƙo, shi kuma baƙon ya kasance baƙon maƙwabcina ne, shi kuma maƙwabcina lokacin ya riga ya zo, to ina ta ƙoƙari. Din na me? Ku ji ba fa abin da bai wuce a'a babu ba, amma ya tsaya dogon sharhin da kai in ka tambaye shi me yake so a gane a wannan babu. Shi yasa abin da zai isar da buƙatar mai tambayar ka a'a ko i iso ke. Amma wani sai ka ce ka ce mashi ya cika plus cap gaba da baya shine zai samu maki, haka zai dinga ma sharhi, ya dinga ma sharhi, ya dinga ma sharhi, ƙarshe duk sai an ƙare ka ga so yake ya ce ma ruwa shine ruwa. Duk labarin kaga ina ya menene amfanin surutu, kamar ba abin yi, kamar ba abin da. Dan haka dai wannan shine abin da za mu lura da shi na Imamun Nakha'i. Saboda haka sai mu riƙe kuma mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Sai ku riƙe mun tsaya shafi na 163 ba? To don haka kada mu zo kuma ku ce ba mu san ina aka kwana ba, wancan ne ko wannan ne, sai ku tada wancan na ƙarshen ya dawo nan. Mun komo da uku, saboda haka har yanzu muna gaba ta farko daga gabbai uku na hadisin, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Ko da akwai tambaya? Na'am, ya labai.
Malam, in za a yi mitin na turanci, sai an ce mutum ɗaya ya yi musu addu'a.
Eh.
Shi ya wadatar kan wannan
To, a mamadin saura za a iya cewa ya wadatar daga su tashi suna wari su duka, da haka ya tseratar da majalisar daga wannan. Amma shi kuma wanda zai yi surutun ya ƙi ambatan Allah, sai ya zamanto maimakon yin shirun daga barin alkhairi ya faɗi alkhairin. Saboda haka a nan ba za a ce ba misali wane ya buɗe da addu'a shi kenan yanzu duk tsiyar da za a yi a gurin tun da wane ya buɗe da addu'a wannan addu'ar ta ƙwace. A'a, domin kusan ana haka, a ce ya buɗe da addu'a sai kuma an gama shiririta kakaf sai a ce to ya zo ya rufe da addu'a. Don haka farko alkhairi, ƙarshe alkhairi, tsakiyar sharri, an yi sandwich. So wannan akwai buƙata a ce shi wanda zai magana Cikin maganarsa kada ya yi ya gama sai ya ambaci Allah. Ko da kuwa irin yadda wasu kan yi ne, sai su fara da Bismillahir Rahmanir Rahim a hankali, sannan sai su ci gaba da bayaninsu. In dai in ma haka na kyama a ce ka saba protocol. Yanzu Allah ne kaɗai ba a son faɗa. Yanzu da za a ce a wurin akwai shugaban ƙasa, da ka fara magana sai ka ce the Inspector General of Police, kawai ga nan ka ce the Chief of Protocol, duk ka gama baka ambaci shugaban ƙasa ba. Speech ɗinka ya cika kuma ya zama karɓaɓɓe? To Allah bai yi shugaban ƙasa ba da za a yi har a gama ba a ambace shi ba. Shi ya fi kamata. Amma ba mu jin komi don mun gama ba mu ambaci Allah ba. Amma in ka ɗan mance wani har ma sai ka ba shi uzuri. Sorry, I stand for the existing protocol. Ai haƙuri ba sai na ambaci sauran ba, amma dai kowa na ciki. Har haƙuri kake ba wasu. Shi kuma Allah har a gama, haka manzansa har a gama ba za a masa salati ba, ba za a ambace shi ba. Kuma ana jin ko ba a yi laifi ba. Kuma protocol ɗin bai nuna wani laifi ba ne. Ai kamata a ce protocol in ka faɗi Allah da manzo ko baka faɗi kowa ba, speech ɗinka ya yi, magana ta tafi daidai. Saboda haka dai yana da kyau da muke jin nauyi a ce akwai wani gangame man babban baƙo a wurin, ka zo kana bayanin ka ba a ambaci sunan shi ba, har kana jin nauyi. Kai ko ma mistake kai wajen sunan shi ko wajen rank nashi, kai ka gama baka ambata su ba, sai kai ta jin duk kamar ma ka nutse, kamar ka shiga cikin kwalba a rufe, saboda kayi baka ambace shi ba. To Allah shi yake buƙatar wannan da manzansa, ko su suka fi cancanta wannan da manzansa ba waɗannan. Amma ba yadda muka iya tun da mun zama rainon da aka mana kenan. Amma dai kai da ka ji karatu sosai ka san yadda za ka tsira da kanka. Na shi kenan? To lokaci dai.
Kamar majalisa na wannan masu zama na ƙwallon nan su ma suna iya bismillah kafin su soma musu, kuma dai in sun gama su ce bismillah kafin masu fira, masu fira kawai a yi fira tashi.
Majalisar me? Ai in an ce falyaqul khairan aw liyasmut, hatta a aiki ya shiga. Ma'ana in abin da zaka aikata sharri ne, to ka aikata alkhairi ko ka fasa sharri. Amma babu mai baka shawara ka yi sharri amma ka ambaci Allah cikin sharrin, sai sharrin ya zama ba sharri ba. In dai har abu shiririta ne, to barin shi shi yafi. Amma yayin da zaka iya ce min to yanzu misali ya kama gashi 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 gashi, sai ka ambaci Allah a ranka yadda ka ga cewa tunda abin ya zame ma larura sai ka yi sharrin. Amma dai abin da ke akwai wanda bai dace ba, akwai inda ma kwata-kwata za ka samu cewa kai kanka za ka ji bambarakwai, ka ce da sunan Allah zan fara sharri. Ya kenan abin. Allah ya sa mu dace. To wannan dai shine inda za mu kwana insha Allahu, kamar yadda na ce, na ga kamar shikenan ba wani wanda ya ɗaga hannu nan ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.